بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dangane da azumin ranar Arafa, azumin 9 ga watan Zulhajji, a fiƙin Ahlul Bait alaihim salam, hukuncinsa shine kamar yadda malamai suka yi fatawa, mustahabbi ne wannan azumi, akwai lada da falala a cikinsa, da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko shine zamanto cewa yin wannan azumin ba zai hana ka ka shagaltu da yin addu'o'i da ibadoji da aka ruwaito ake so a yi su a wannan wuni, domin wuni ne na yin addu'o'i da yi wa Allah subhanahu wata'ala magiya da naci cikin roƙonsa. Da haka idan azumin Arafa ya zamanto zai sanya ka kai rauni, ba za ka yi addu'a yadda ya kamata ba, ba za ka baje kolin ka ba wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala, to abin da ya fi shine barinsa. Bal makruhi ne ma, malamai suka ce ka yi azumi a wannan hali in ya zama zai raunana ka wajen yin ibada da roƙon Allah subhanahu wata'ala. Sharaɗi na biyu suka ce idan ya zamanto wannan rana, kar ya zamanto wannan rana ana kokwanton idi ce, rana ce ta idi, ya zamanto ana kokwanton ita ce 10 ga wata ta na Zulhajji. Idan ya zamanto haka, malamai su ma suka ce makaruhi ne yin azumi a wannan wuni. Amma in ba haka ba, ya zama kana da yaƙini yau 9 ga watan Zulhajji, ranar Arafa, ba wai kokwanto kake ba, yaƙini gare ka, sannan ya zamanto cewa yin azumin ba zai hana ka kai addu'o'i ba, to abu ne mai kyau, akwai falala kuma akwai lada a cikin yi. Kuma hadisai daga Ahlul Bait alaihi salam masu yawa da dama sun karfafi hakan. Daga ciki abinda Muhammad bin Muslim ya rawaito daga al-Imam Abu Ja'far, wanda Sheikh Tusi ya rawaito a cikin At-Tahdhib da littafinsa Al-Istibsar, da isnaninsa, an Muhammad bin Muslim, daga Muhammad ibn Muslim, an Abi Ja'far, daga Abu Ja'far al-Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam. Qala al-Imam Baqir yake cewa, ko shi Muhammad bin Muslim rahmatullahi alaihi yake cewa, na tambayi, sa'altuhu, na tambaye shi, ma'ana na tambayi Abu Ja'far, an sauni yaumi Arafa, na tambaye shi game da azumin ranar Arafa, azumin 9 ga watan Zulhajji. Qala, sai al-Imam Muhammad al-Baqir ya ce, man qawiya alaihi fa hasanun, duk wanda wato ya zamanto yana da iko, yana da ƙarfin jiki, yana da karsashi da zai iya yin wannan azumin, fa hasanun. Al-Imam Baqir yake cewa abu ne mai kyau. In lam yamna'aka min ad-du'a'i, in yin hakan ba zai hana ka ka shagaltu da yin addu'a ba, fa innahu, domin cewa yawmu du'a'in wa mas'ala, rana ce ko wuni ne na yin wato addu'a da roƙon Allah, wato da yi ma Allah wato fadanci da roƙonsa, fasumu, to ka azumce shi. Wa in khashita, in kuma ya zamanto kana jin tsoro, kana ɗarɗar, an tad'afa an zalika, wato ya zama ka samu rauni ga barin yin haka, ya zamanto ka kasa yin addu'a da roƙon Allah, fala tasumhu, kakka azumce shi. Da wasu hadisai da yawa da aka ruwaito a cikin littattafan hadisi daga Ahlul Bait alaihi salam masu albarka. Amma dai fatawan malamai shine wato azumin Arafa azumi ne wanda yake mai kyau, mustahabbi, akwai falala da lada idan mutum ya yi shi. Kawai dai sharaɗi shine kai zamanto zai sa ka kai rauni wajen yin ibada da roƙon Allah subhanahu wata'ala. In ya zama haka, to makaruhi ne, gara kar ka yi shi, ka shagaltu da addu'a, domin wuni ne na addu'a. Abinda ake so mutum ya dage ta ibada da mujahada a wannan wuni. Sharaɗi na biyu shine wato suka ce kai zama akwai kokwanton wannan ranar wuni ne na idi. In ya zama akwai kokwanto da shakka da tambaba, to mutum ya bar yin azumin Arafa, ya shagaltu da addu'o'i, shi yafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.